Bayyana addininmu. Kar ka yadda ka ji kunyar addininka, domin wannan addini na Musulunci shine addini na gaskiya. Hatta waɗanda ba musulman ba su ma sun shaida, wallahi sun san addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Wallahi akwai wata rana wani abu da ya faru a nan unguwar, ba wani waje mai nisa ba, nan wajen mai lemun nan a waje. Muna zaune a wajen tare da shi, sai wani ya zo ya ce a bashi kankana. Ya tambaye mai kankana, ina zaune, ce nawa nawa? Aka ce mai naira 100 100. Sai ya ce don girman Manzan Allah ka bani guda uku 200. Abin da ya faɗa kenan. Sai ya ce to tun da ka ce don girman Manzan Allah, to ni kuma bari in baka guda uku, amma bana haka. Sai ya bashi guda uku a matsayin 200. Lokacin da ya karɓa, sai ya ce ma mai kankanan cewa, malam, bari in gaya ma, wallahi tallahi ni ba musulmi ba ne. Ya ce amma wallahi na san wannan addinin naku na Musulunci gaskiya ne, kawai mu muna kai ne in mun mutu mu je mu ci ubanmu, kamar yadda ya faɗa. Ya ce kawai jira muke haka. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Da haka kenan da yawa shi yasa kullum kake samun waɗanda ba musulmi ba suna musulunta, wanda da wahala ka zo ka samu wanda yau musulmi ya je zai yi ridda. In ma ka ji an ce yau ga wani musulmi ya ba addini, to idan ka bibiya akwai wani dalili, ko dai don wata da yake so ya aura, ko kuma wani alkawarin wani kuɗi aka yi mai, ko dai akwai wani abu. Amma mu kuwa kullum zuwa suke suna ta karɓar Musulunci suna shiga. Me dalili? Saboda wannan addini namu na Musulunci wallahi addinin gaskiya ne, kuma wannan addinin shine addini maɗaukaki, shine addinin da idan ka riƙe.